Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Dandalin Matasa, wanda shiri ne da ya saba ɗauko muku abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwar matasa domin tattaunawa mu ji ina mafita take. A tare da ni yau ina tare da manyan baƙi. A ɓangare na hannun dama ina tare da Comrade Muhammad Umar. Malam, muna maka barka. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A ɗaya ɓangaren kuma ina tare da Malam Aliyu Muhammad Usman. Malam Aliyu, na maka barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, yau shirin namu abin da za mu tattauna ne akan abu mai matuƙar muhimmanci musamman gurin matasa da ya kamata a ce sun koya, shine kasancewar mutum yana karatu, wani zaka ga baya haɗa da sana'a a matsayin shi na matashi, sai ya ce iya karatun nan kaɗai zai yi, sana'a kuma sai ya ajiye ta a gefe. Shin wannan abu ne da ya kamata a ce matasanmu sun ɗauki wannan a matsayin rayuwa da za su tafi a kanta, ko kuwa akwai gyara? Bara mu ɗauko abu na farko, mu faro da kai Comrade Muhammad. Shin wai da karatu da sana'a suna iya haɗuwa lokaci ɗaya mutum ya yi?
Alhamdulillah, da karatu da sana'a suna haɗuwa ma sosai.
To, za mu so mu ji ta yaya ake suke haɗuwa.
Suna haɗuwa sosai. Saboda idan ni kaina misali ne ga mutane, saboda ni yanzu ɗalibi ne kuma ina sana'a, ina karatu. Ɗalibi ne ni yanzu a jami'ar Ahmadu Bello University Zaria a Faculty of Veterinary Medicine. Kuma duba da irin yanayin abin da nake karanta ɓangaren lafiyar dabbobi, yanzu sana'a wanda ya danganci kiwo da kuma siyan kayan kiwon da siyarwa, to wannan ina yin ta sosai. Sannan kuma shi kansa a makaranta ban zauna haka ba, na buɗe ido na ga abin da ake ɗan buƙata a cikin makarantar, ina kai shi zuwa wannan makarantar. Musamman irin a ce ɗan shaddodi, yadiddika da shauransu, ina ɗiba daga nan jiha ta Kano ina kaiwa can ina sissiyarwa da shauran ma kuma abubuwa. To kaga wannan karatu ne wanda yake Haɗe da sana'a.
haɗe da sana'a. Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillahi a haka za ka ga duk wani matsaloli na makaranta, siyan wancan siyan wancan baya gagaran mutum, ba sai ka tsaya a gida ka ce an tura ma kaza ba ko a'a ka dogara lallai da wani. Duk da cewa dai dole ya zamanto cewa mutum yana buƙatar taimako ta wani ɓangaren, amma at least ya rage nauyi da yawa ga su masu turowar.
Gaskiya ne. To, Malam Aliyu, idan na dawo ɓangaren ka kai ma, ban sani ba kai kana tare da ra'ayin Comrade cewa karatu da sana'a suna haɗuwa, ko kuwa karatu wani abu ne daban, sana'a ita ma wani abu ne daban, wanda kishiyoyi ne guda biyu da ba sa haɗuwa a lokaci ɗaya?
To, bismillah rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala man la nabi ba'da. Wato na dai matuƙar farin ciki da jin daɗi da Allah ya kama ga wannan gaba. Domin sara ne aka yi shi akan gaba ake cewa.
Gaskiya.
Ko ba ka ba ne ba? A gaskiya abin da muka sani a da, akan so idan mutum zai yi karatu, wato ya ba da good, me ake cewa, concentration ɗinsa akan abin da yake yi. Kamar abin da ya shafi sana'a, karatu. Ya zamana cewa daga ina kake karatu, ina za ka je karatu. Kada littafi rabo ku sai in dare ya yi. Domin me ka samu mai mumarasa da cuɗanyuwa da samun menene duk ka samu Yawwa, ka zama jini da nama.
Wato ku zama jini da nama, ku Tsoka da kai da karatun.
Da kai da karatun da kake. To gaskiya da haka aka fi so. To amma kash, abin da yake faruwa shine wato zamanin ne ya riga ya canja. Sai ya zama da cewa idan kiɗa ya canja, dole rawa ta Ta canja.
Ta canza. Gaskiya.
To.
Gaskiya fi sabilillahi da kam an yi haka, amma yanzu ba wai zancen ra'ayi ba ko kuma gani, kamar ra'ayi na ne, abin da nake gani shine don matashin da matuƙar ba wata madafa ko kuma wani wato ginshiƙi yake da shi mai ƙarfi a rayuwarsa ba, ya ce zai sa kansa a cikin karatu ba tare da yana da wata sana'a da yake samun, menene supporting ake cewa da turanci ko menene?
Ya ɗan samu ɗan wata madafa, jingina.
madafa Wacce ta dinga taimaka masa ba. To gaskiya wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Domin ni a kaina abu ne wanda yake waƙiyan ya faru a kaina. Tun daga farkon karatu na da fara daga lafakar daga NCE, abin da ya kama zuwa mataki na digiri na farko, digiri na biyu, gaba ɗaya duk sana'a ce ta kai ga wannan abin da taimakon Ubangiji. Domin akwai hanyoyi da ake bi da yawa wanda zaka taimaki kanka, sana'a ce kake yi ba tare da ta shafi karatunka ba, ba tare da ta shafi lokacin zaka samu kai hutu ko wani abu ba. Da kanka zaka samu ka tsara wa kanka wani nizam ko wani timetable wanda zaka ce lokaci kaza zaka yi kaza, lokaci kaza zaka yi kaza, karatunka daban, wajen sana'arka daban, wajen da zaka samu ka dan huta daban. To gaskiya fi sabilillahi, yanda zamani ya canja, yana da kyau duk wani ma matashi wanda yake ya san cewa yana da rauni, musamman karatu yanzu ya canza, dole sai da kuɗi. Dole sai ka yi, me ake cewa, tazawudu ake cewa.
Dole sai kai guziri.
Dole sai ka yi guziri. Saboda haka babu wata tafiya da ake yanzu ba tare da guziri ba. Makarantar nan idan ka je za su buƙata ka bayar, za ka ba da kuɗi. Wasu daga cikin makarantu ma idan baka da kuɗin za a iya cewa ɗan dakata ko zauna ko mu tsayar da kai baka registration ba, za ka yi wani abu. Dole sai ka ba da wannan kuɗin nan sannan za ka yi. Sannan kana buƙatar za ka ci, za ka sha, za ka sai littafi, za ka sai wato idan iyayenka suna da ƙaramin ƙarfi, aka ce duk wannan da cinka da shanka da karatun naka da suturarka duk zaka ɗaura ka ɗaura musu, kaga ai ka danne su gaba ɗaya.
Kuma ba mamaki karatun sai ka tashi daga nan ka je can, ka dawo.
ka tafi can ba. To amma idan ka kasa wa kanka lokaci, ka tsaya kai tsari a rayuwarka. Ba na mantawa lokacin da nake Sudan, ina zaune da na duba na ga hanyar tana nema ta kulle, ba kullewa za ta yi ba, sai na yi hikima. Farko sai na sake sai na samu wani waje na ɗan raɓe. Idan aka tada daga makaranta da sai in tafi sai in je in zauna. To ba mamaki idan na ɗan zauna ne aiki daga safiya, daga irin 12 na rana ko ƙarfe 1 zuwa azahar la'asar, ba mamaki da yau da gobe na gama da ita. Wani sa'in ma hajibi. Ana nan ana nan kuma ƙwaƙwalwa tana buɗewa, kana sanin mutane, har ta kai ta kawo ya zama na ka mallaki ma wajen naka da zaka zauna ka yi sana'ar, kana nan ko baka nan za a yi. Kaga duk wannan sai ka buɗe kwakwalwarka, ka buɗe tunaninka, zaka san cewa me zaka yi. Musamman yanzu samu zamani ga wayoyi, kana cikin aji wani zai ci zaka tura masa ka ce ga shadda kala kaza ko ga ɗinki kala kaza, shi kuma ya gani ina so. Haka muke yi. Sai ga mutum ya zo, kana samu kana ɗan guggogawa nan ka cafka. Ina ganin gaskiya ya fi alkhairi akan a ce mutum ya saki gansa kawai zauna hannu rabbana ya ce kawai karatu zai yi. Ba a ce kar ka ɗau littafi ba, tabbata ka ɗau littafi. Kuma sannan in ka ƙara buɗe tunaninka ma za ka iya zama kamar yanzu ni nake tela. Akwai lokacin da zama telan tsaye, sai in zo sai in karɓi kayan zan ma, sai in ce kawo 15. Ba da lokacin da zan yi, sai in tafi in je in san wani wanda shi yana yin wannan aikin nan, ce to kai 15 na karɓa, ga 10 kai ma ja. Ni ma sai in sa wannan ɗina aljuna. Kaga duk wannan hanya ce wacce za a samu a taimakawa wannan ya fi a zauna. To akwai sana'o'i da yawa ga sunan kala kala na kasuwanci, na sana'a, musamman ma na sana'a hannu, wanda za ka yi amfani da su wanda su taimaka maka wajen yin karatu, ka samu ka ci ba tare da ka takura kanka ba ko ka takura iyayenka.
Gaskiya. To idan muka zo abu na gaba, bara in dawo wurinka comrade. Wataƙila ni yau ɗalibi ne, ko kuma in ce na ma yi karatun na gama, sai nake ganin to yanzu ni iya karatu na iya, shikenan kamata ya mutum ya je ya naɗa hannun shi ya koma ya zauna ya jira har sai aiki ya zo wanda zai yi amfani da wannan karatun nashi, ko kuwa akwai wata dabaru da ya kamata a ce mutum ya yi?
Eh, wannan ba daidai ba ne. Ya zamanto cewa ka gama makaranta ka tsaya wai sai aiki ya zo. Fi sabilillahi yanzu magana ake ta dogaro da kai. Saboda no matter me ka karanta, duk abin da ka karanta ka fito ka ce kana neman aiki, gaskiya ba ƙaramin rabo ne zai sa wannan kai wannan ka samu wannan aikin da kake so ba. Don haka babban abu shine idan ka gama makaranta ya kamata ka buɗe idonka, ka buɗe idonka ka ga me ya kamata ka yi. Ai shi ilimi ba wai kawai ka je ka karanci wani abun ka ce a'a a'a, ai ita makaranta gabaki ɗaya ƙwaƙwalwa take buɗewa.
Haka ilimi. To duk wanda ya samu wannan ilimin, dole kwakwalwarsa ya tsaya ya buɗe, ya yi amfani da wannan ilimin, ya ga me ya kamata ya zo da shi wanda zai zamanto cewa ya kafa kanshi, ya dogara ga kanshi, sannan kuma ya jawo wasu ma ya ɗora su a kai. To haka ne za a dinga samun ci gaba da me. Amma muddin mutum zai gama makaranta ya zauna ya riƙe hannunsa yana neman aiki, to ai gabaki ɗaya za mu a wannan lokaci. Sannan kuma matsaltsalin da muke kai yanzu za su ci gaba da faruwa sosai da me. To don haka duk wanda ya gama makaranta bai kamata a ce ya saki hannun shi ya ce yana neman wai aiki, lallai sai ya samu aiki zai wannan. Za a ga mutane da yawa za su gama makaranta, amma more than 10 years da graduation or above 10 years, amma ga baki ɗaya za a ga babu ma aikin, ba labarin shi. To in ka sakala hannu, ka riƙe hannu, ka ce sai aiki ya zo, haka rayuwarka za ta yi ta tafiya kullum. Kuma mutum shekarunsa suna daɗa haɓaka, suna daɗa girma, kai kuma kwata-kwata babu irin wannan tunani. To shikenan, sai kai ta zama a gida kenan. Waɗanda suke taimaka ma ma da sun zo sun tsufa, kai baka samu aiki ba, lallai sai ka samu aiki za ka yi wannan. To gaskiya ba daidai ba ne matashi ya gama makaranta ya zauna ya ce sai ya nemi aiki. Ka buɗe idonka, more especially in mutum ya yi digiri ko HND, tunda suna ana zuwa service NYSC, duk inda ka je service, in dai ba wani abu ne wanda kake da shi dahir ba, ka buɗe idonka ka gani menene a service ɗin nan inda ka je, wani abu ne wanda kake gani idan ka ɗauko shi ka kawo shi inda kake zai zamanto cewa za ka dogara da kanka, sannan kuma za ka janyo wasu ma su ma su dogara da kai akan wannan. Abin da ya kamata matasa a dinga yi kenan, ba wai lallai ya zamanto cewa ka riƙe hannu ka ce kana neman wannan. Sannan kuma akwai abin da ake cewa ɗan allowances da ake bayarwa a wajen service da me, ba cewa aka kai karɓa ka je ka ci kaji ka wancan, a'a, kai za ka dawo aiki kake nema. In ka dawo ai za ka samu aiki. No matter how me ake baka, ka dinga ƙoƙari kana saving ɗin wani abu wanda kake tunanin in ka dawo ka zauna za ka ɗan yi investing da shi, ka ɗan samu wani abu. Daga nan kuma ƙwaƙwalwarka tana buɗewa, kana ƙara creating ɗin abubuwa da yawa, mutum har ya zamanto cewa ya zo ya sami madafa ta kai. To gaskiya ni ina ba matasa shawara, 'yan uwana, gaskiya kan mutum ya sake ya gama makaranta ya zauna ya ce yana neman aiki a zamanin nan na yanzu. Ko a America kake, ba ma Najeriya ba yanzu, ko America ne, to su ma ka duba ka ga matasansu yadda suke, ba wai dogara suke da gwamnati ba da me, kwata-kwata abin da suke suna amfani da iliminsu ne, suna ƙirƙirar ayyuka da dama na kansu da me. Nan haka duk wani yawancin masu kuɗi na duniya ma in ka duba za ka gani gabaki ɗaya ba wai ma'aikata ne na gwamnati ba, ba wai aiki suka yi su, a'a, ƙwaƙwalwarsu ce ta ƙirƙirar musu wani abun da ya zamanto cewa suka zo suna amfani da shi. Irin su masu Facebook ɗin nan da shauransu, na ga duk ilimi ne ya ƙirƙirar musu wannan. To don haka ni a shawara ta ga matasa, ya kamata duk lokacin da muka gama makaranta matasa mu dinga buɗe idonmu tun a cikin makaranta ma, mu buɗe idonmu, wace sana'a nake gani idan na fito daga makaranta zan yi? A'a, a cikin makarantar nan wace sana'a ce ya kamata na dinga yi ina ɗan samun wani tallafi suna zuwa aljihuna? Sannan kuma idan na fita daga makaranta, shin na ci gaba da wannan sana'ar na bunƙasa ta, ko kuma a'a akwai wata sana'ar da nake hangowa? To tun daga nan mutum sai ya soma planning, yana targeting, yana planning, haka har ya cimma abun da yake so ya cimma a rayuwa.
To Malam Kwamarar, muna godiya. Malam Ali, bara in dawo ɓangaren ka. Ka ji abin da Kwamarar ne bayani. Muna magana akan cewa mutum ya yi karatu ya gama, kamata ya je ya nemi ya je ya naɗa hannu ya zauna. Ban sani ba ko kana da wani ƙarin bayani da za ka yi akan wannan gaɓar kafin mu shiga gaba ta gaba.
To alhamdulillah, na ji abin da Kubaran ya faɗa. Wato abin lura shine a nan, wato shi dama tun asali a matsayinka na ɗalibi, Ko kuma a matsayin ka na wanda kake so ka koyi ilimi, ai ka je makaranta me za ka koya? Ba ilimi za ka koya ba?
Ilimi, ƙwarai.
To gaskiya tun daga farko dama mutum bai kamata ya yaudari kansa ba. Me yaudarar kai a wannan zaman da muke ciki? Da dai kada in ɗauko wani labari, akwai wani aboki na taɓa masa waya wai za mu haɗa karatu tare. To saboda haka sai na ce yaya mun fa an zo har an gama shirye-shirye, ana ba da kwali, da dai bana makaranta, ana cewa mutane sun graduation. Sai ce ai suna san ɗaga. Sai na ce saboda me?
To.
Sai a ƙasar da ya karatun, saboda gaskiya irin yanayin su ko rashin yawa ne ko kuma ci gaba ne ko kuma tsarin su ne ba irin namu ba, da aka zo za a fitar da su din, sai ya zama da cewa waɗanda za a yi wa ritaya daga cikin ɗaliban wanda suke yin ƙasan ba su samu guraren da za a sassausa wajen aikin ba, sai aka ɗaga saboda daga sun fita su samu wajen za su wannan.
Eh. Za eh.
To haka mu ƙasan mu ba irin wancan bace ba. To idan muka ce za mu irin wannan abin, haka mun yaudar kanmu.
Gaskiya. Gaskiya.
To gaskiya ya kamata matasa su tsaya su yi tunani, musamman ma a cikin halin da muke ciki. Ka tsaya ka yi tsayi da kanka, Malam ɗan Rabiu.
Na'am.
Ka duba ka ga da yanayin gwamnatin Najeriya take tafiya. Da yawa a cikin kashi 100, kashi 75 ko kashi 50, abin da gwamnatin nan take nuna wa matasa shine kada fa ka gama karatu ka naɗe hannun ka ce kana jiran kwali. Saboda me? Abinda za ka yi la'akari shi, ka duba yanzu abin da gwamnati take yi. Takarda ake bayarwa, ana fitar da wasu abubuwa suna na yan fawa na tallafi na kaza na kaza na kaza. Shin tallafin nan da ake baka, zuwa zaka je ka nemi aiki da shi ko kuma sana'a zaka je ka da shi? Kaga wannan tallafin da za a baka, gwamnati ba ta fito ɓarɓaro ta gaya maka ba ne tana nufin wai a'a, wai karatun da kai ka je ka ɗabbaka shi a wani waje ba. Wannan tallafin da za a baka, kai da kai karatun da kanka sani cewa an baka wannan tallafin ne idan a misali building ka koya, to ga tallafi na an baka. Abin da gwamnati take buƙata kusan shine kai da ka je kai karatun ka kai kadai, ba mamaki idan ta baka wannan tallafin a samu mutum 10 a ƙarshen ka, ka rage mata nauyi.
Yanzu. Gaskiya ne.
Idan a misali walda ka koya, waldarin kuke cewa ko menene, muna cewa alham da larabci, shi ma idan shi ka koya, shi ma buƙatar take idan ta baka tallafi. Idan kiwon kaji kake, ba mamaki a samu mutum kaza suna wannan. To kaga wannan abin yana nuna maka cewa ba fa kai ka gama karatu ka je ka naɗe hannun ka je ka zauna kana jiran aiki ba. Aiki me ake cewa has rabo ne. Idan Allah ya sa yau ka gama karatunka, kana zuwa sai kai kicibis da aiki, to shikenan sai ka ɗauka ka tafi. Kuma yanzu duk mai wayo ma za ga da wuya in dai yana aikinsa, za ga ya ɗan samu ɗan wani abu a gefe yana yi.
Yana wani za ka ga yana aikin ɗan kiwo ne, ɗan noman abubuwa.
Akwai wani malamin mu da ya koyar da mu, malam, wallahi wallahi bana mantawa, wani malamin mu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba mu tarbiyya sosai a College of Education Kumbotso, tun lokacin tana Kumbotso. Bawan Allah nan koyar da mu karatu yake, amma kullum duk kafin zuwa da lokacin shekara kusan 10 amma yana faɗakarwa kan cewa sana'a tana da muhimmanci.
Na'am.
Zai zo yi lecture, ya koyar, amma kuma idan ya koma gida, inda yake zauna huta, zaka same shi a ɗinka irin post ɗin nan ta hannu.
Irin 'yar jakar hannun nan da.
Idan ya zauna 5, 10, kafin wata ya kai rabi ko kuma ya kai ƙare, ya yi guda 50, 60, ya je kasuwa ya karɓi kuɗinsa, ya ji alert yana da abin da zai sarrafa, bai ji alert ba yana da abin da zai wannan.
Yana da abin da zai.
Kaga wannan sana'a ta yi rana. To saboda gaskiya fi sabilillah kada matasa su yaudar kansu.
Gaskiya ne.
Da zarar an ce ka je kai karatu, abin da karatu zai maka shine na farko fitila ce kawai, shi ka haske ne karatu, fitila ce zai haska ma ka gane ina hanyar take. Yanzu kai malam ka je ka karanci kiwo da magungunan dabbobi da waye. Yanzu ka kawai abin da za ka yi, ka je a tsarance a hukumance ka buɗe mana veterinariya ta dabbobi, ana zuwa daga dabba ta aje a same ka, gashi ka samu wannan.
Gaskiya. Kuma zaka ga yana da yara a ƙarƙashin shi, kaga maimakon ya jira a ɗauke shi aiki, shi yake ɗauka aiki.
Ma Rabi ya karanta shine yana da yara ƙarsa wasu ma suna ci abinci. To mu kuma irin mu teloli da yake gaga ba dinki muka je muka koya ba.
Akaramakallah.
Ba dinki muka je muka koya ba, karatun larabci muka je muka koya. Sai mu zo shagon mu gashi nan muna dan taba dinkin mu, sannan kuma da wata makaranta nan ma sai ka laɓe kana dan yin harkokin ka, sai komai naka yana tafiya normal ba tare da kana sa tashin hankali kana tunanin wani ba.
Gaskiya ne.
Gashi nan za ga zamani ya canja, duk titin da ka buga shagunan ana budewa, duk abin da ka karanta ba za ka rasa abin da za ka ba. Kuma ita rayuwar abin da ake so kawai ikhlasi. Ka sa cewa a zuciyarka ka koya din kuma kana neman Allah ya taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah zai baka hanya ka tafi straight ka ji, musamman ma a ce kai karatun. Da can in kai tela ne, awon ma kana ɗauka ka zana biyun tana karkacewa, ka je ka karatu hannunka ya faɗa, in ka rubuta kamar kalashi, nan ma ci gaba ne.
Gaskiya.
Ka zo da can a misali za ka zo kana yin abin ka ka ba da alkawari ko wani abu wani da ana sassaɓa ka, in ka je ka koyi wani karatu a makaranta za ka samu ilimin da zai nuna maka kai kaza haka za ka yi in kana so kai kaza.
Duk wannan ilimin naka zai nuna maka wata hanya da zaka bi zaka taimaki kanka.
Mm.
In jarin naka ne yake samu matsala, za ka gani yadda zai taimaka maka. A yan kai kaza da ga da kake wannan musamman, to zai taimaka maka wannan.
Gaskiya.
Kuma la fakhar, ina yin alfahari da musamman ni tun da ka gani a Afirka ne karatu, a Sudan ne karatu, su ma ina jinjina musu musamman a makarantar da ne karatu.
Gaskiya. Mm. Mm.
Za ka gani kai shaida ne ma Rabi, idan aka ce kun je aji uku ne ko aji nawa ne, za a zo a yi muku wani darasi wanda ake cewa nishaɗin lasafi ake cewa kuma a wannan nishaɗin da za ka yi, za a dakatar da karatun ku, a zo wasu a ba su gona a ce ku so kuke ku shuka, wannan su yi kiwo, wayannan kuma su koya za su yi allura da wannan.
Mm. Eh. Allah ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
To duk wannan abu ba ana nuna maka ne cewa ka taho wata gargada za a baka wata kwali, to ga wata igiyar da za a baka wacce za ka kama.
Mm. Gaskiya. Mm.
Yanzu ma mamaki ka gama digirinka, to dama a makaranta nuna ma za ka shuka kuɓewa, baka samu aiki ba, kana zuwa sai ka koma ƙauyenku ka je ka shi kenan kana cikin yi daga aiki ya samu shi kenan sai ka ce to ke zauna, sai ka samu sai su ci gaba, sai ka je ka kama kai.
Mm. Mm. Sai ka koma dilla, sai ka koma ka je ka kai gonar kuɓewa ka. Mm. Mm. Mm.
Amma ka je ka zauna haka ka naɗe ƙafa, to billahi lazi sai gwiwa ƙafa ka ta fara koɗewa gaba ɗaya, wallahi sai ka fitar da hayyacinka.
Mm. Mm.
A ce wannan ba shi ne ya je Sudan ya karanta shi ne mana,
To me ke faruwa? Ce.
ai yana nan kawai a zaune yake, zai ga suna kiran ka ɗan kurma kana nema kawo kashi.
Mm.
Amma idan Allah ya taimake ka kana da abin
Subhanallah. Mm.
Kisan boko ba?
da za ka yi, nan da nan sai ya ga baka zama kisan boko ba.
Mm. Mm.
Allah ya taimake ka sai ka wannan.
To, Comrade, Malam Ali, muna godiya, bara in dawo ɓangaren ka Comrade.
Wannan
Idan muka duba matasanmu sau da yawa za ka ga akwai dogon buri. Ƙila ya ga wata ƙatuwar mota ta wuce ce ai irin wannan nake nufin zan siya ɗin nan ba na baka labari ba.
gaskiya ne. Eh, eh,
Ya ga wani gida ya ce ka ga irin wanda nake abin nan. Amma fa bai da amma fa in ka ce mai ga wata ƙaramar sana'a fara da ita, ya ce kai Allah ya kiyaye. Hali kaza ne fa da ni, ya za in yi sana'a? Wani jan hankali wani me za ka ce game da irin waɗannan?
eh, dama alhamdulillah irin waɗannan dama za ga abin ya samo asali tun daga makaranta, tushen da muka ɗauko ɗazu kenan.
Raina ƙaramar sana'a. Mm. Mm. Na'am.
Tun daga makaranta ba ka da tunanin, ba ka da wani creativity na ka na kanka da me, kawai kai hankalinka ya tafi ga aiki.
Mm. Mm. Mm.
To har kuma ya zamanto cewa ka zo ka fito, ka je bautar ƙasarka ka dawo, kai dai kawai ka ajiye kwalinka aiki kake so.
Mm. Mm. Mm.
To don haka idan ka ga wani da wata mota ya wuce, in aka ce a wancan ai boko yayi, a'a ai ma'aikaci ne a kaza, sai ka ce kai ni ma irin waccan zan siya.
Mm. Mm.
A'a wancan gidan na ma'aikaci ne. To shin baka tuntuɓi shin shi rayuwar shi lokacin da ya makarantar ba me yake yi? Bayan ya gama me yake yi?
Mm. Mm.
Sannan kuma yanzu da yake aikin, a'a iya aikin kawai yake ko kuma a'a ya haɗa da wani abu?
Mm. Mm. Ba mamaki ma kan ya samu aikin ya mallaki wannan abubuwan.
Alhamdulillah. To za ka ga cewa yanzu ma'aikatan ma ba fa aikin kawai suke ba, kasuwanci suke.
Mm. Mm.
Saboda sun san cewa idan suka tsaya da wannan aikin, wannan motar da kake gani suna hawa, wallahi ba za su hau ta ba.
Mm. Mm. Ƙila na mai ma ya gagare shi in an idan wata yayi nisa.
Na mai ma yauwa, na mai ma sai ya gagare shi.
Mm.
To don haka duk wannan tunani da matasa namu muke yi abu ne mara kyau.
Mm. Mm.
Ina ba da shawara wa matasa namu mu samu mu dinga kullum hangen yadda za mu gina rayuwarmu.
Mm. Mm.
Wane ya zama wani abu, a'a to ya aka yi ya zama?
Mm.
Wane shi ne kaza, a'a ya aka yi ya zama?
Mm.
In dai ka je ka same shi ka tambaye shi, in ya gaya ma irin struggle da ya yi na rayuwa kan ya kai wannan matakin, to kai kanka za ka jinjina mai.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To wannan abun muka rasa.
Mm.
Sannan kuma ya kamata ya zamanto cewa su irin waɗannan masu dama su dinga samun matasan ana daɗa faɗakar da su, ana daɗa faɗakar da su akan irin wannan hangen da suke.
Mm. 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 Mm.
A'a ni kaza na yi, ma'aikaci ne a kaza, amma ina sana'a kaza, ba da kaza na dogara ba.
Mm. Na'am. Mm.
To ka ga wannan abin da zai ji zai ƙara sauko mai da tunanin shi daga cewa bari na samu aiki na sai waccan motar.
Mm. Mm.
Ya san cewa ko ya samu wannan aikin misali, wannan aikin ba zai sai mai irin waccan motar da wancan ma'aikacin yauwa yake ta buri ba.
Na'am. Da yake ta buri ba gaskiya. Mm.
To shine. Sannan kuma akwai rashin haƙuri da matasanmu muke da shi yawanci.
Mm. Mm.
Za ka ga haƙuri shine duk lokacin da ka ce ka rungumi wani abu kana yi, ba yadda za a yi lokaci ɗaya ka soma abu kaza ka zama wani a ciki lokaci ɗaya.
Mm. Mm.
It is impossible, in ji Bature.
Gaskiya, gaskiya. Mm.
Dole ne ya zamanto cewa sai ka raini wannan abun, sai ka haƙura.
Gaskiya.
Za ka yi ta ganin challenges a ciki. Dama ba wani nasara da mutum zai samu a rayuwa ba tare da challenges ba. Yawan challenges ɗinka, yawan nasararka.
Gogewar da zaka samu.
Yawan challenges da struggle da kai na rayuwa, iya abin da za ka zama a rayuwa. Wannan haka yake. Idan kai struggle da yawa a rayuwa, kai facing ɗin many challenges, to za ka kai matakin da kai baka zaci za ka kai shi ba. Iya struggle ɗinka, iya matakinka. Wannan aka yi. To don haka shawara ta ga matasa ya zamanto cewa mu daina wannan hange-hangen. Duk abin da ya zamanto muka riƙe a hannu, ka riƙe wannan, ya zamanto cewa ka riƙe shi a matsayin sana'a. Kai amfani da iliminka da ka samu yadda za ka buɗa shi, ya zamanto cewa mutane da yawa sun karɓe shi, har ya zamanto kaga ka ɗibi mutane su ma kana biyan su, maimakon ka yi tunanin kana zauna kai za a dinga biya.
Ka jira sai an biya ka. Gaskiya muna godiya Comrade Bara Malam Ali, kafin in dawo ɓangaren ka, bara mu je hutun rabin lokaci.
Wannan ita ce shawara ce shawara ta ga matasa.
Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da shirin Dandalin Matasa daga Afirka TV 3. Ku biyo mu bayan hutun rabin lokaci domin ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa.